Abin da ya faru ga babban malamin musulunci, Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah. Wannan malamin laifin Malam Bello Yabo ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laifi ko ba bayan wannan? Yana da wani laifi? Baya da wani laifi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya rufe masallaci ya ce ka ai sallah, Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna ya yi cap da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah, wani ɗan canjahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana.
Wai ashe ka san Bello Yabo mai yaudari na, azzalumi na, kai mai irin wannan yabo? Ashe ka san sai Bello Yabo ya siffantu da yaudara, dan bai dan kuɗi na da addini, haka ce mai malamin musulunci.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
An ce gidan rediyo gaban commissioner of police kuma ya maimaita shi. Don ga Bello bai fara. Sannan tsakanin ku da Allah, cikin mallamai, mallaman mu na wani malamai uwaye na ko Malam Musa bai ce ma bara dan Shi'a. To in kace haka nan kazahi na Malam Musa shi ma kai wannan, don Allah girmama Mallam Musa na kai ko rosu da awatai. Yanzu kana son ka ce duk shekara, ni yanzu alal akalla shekara ta 22 tare da Mallam Musa, alal akalla waɗanda ma'ana in san shi, in kusance shi, shekara 22 don 2000, yanzu ana 2002. Jama'a, ya kamata in san shi ko ban san shi ba? 2022 ne. Ya kamata in sani ko ban sani ba? To gabana an kai rikitan mallan ya sallami sallah, ya yi kunuti. Kun gane ko? Ya yi kunuti, muna cewa amin. Yanzu ku duk ƴan masallacin na, ashe lokacin nan malam ya san kazahi na Bello ya buka yi ga abu faɗa ne da yake da Bafarawa da abubuwan da yake yi. To Allah, mallam ya ta kunuti, muna cewa amin. An samu matsala ko ba a samu ba? Yanzu wurin rosa Malam Bello, dama abin da yake buƙata Mallam Bello ya warkato ya ɓaci Mallam Musa. Malam Bello, don Allah haka kaka sa bakin ka cikin rikicin gaba naka na ba. Ya hankuri da zagin da an kai ma, kaddara ta gita ai ta bacin ka saboda ni. Amma bari in faɗa muku wani abu wanda ban taɓa faɗi ba, sai yau zan isa ga hili in faɗi. Ni Abubakar Malami, wallahi na riga sanin Malam Musa Luko kayan san Bello Yabo. Sannan da sun ka samu saɓani, Bello Yabo yana da rai, bai mutu ba. Malam Musa Ayuba Luko yana da rai, bai mutu ba. Na rance da Allah ban taɓa zuwa gidan Bello Yabo nace Malam Bello Yabo yau Mallam Musa ya wa'azi ko ya huɗu ba ya zage ka ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa ban taɓa yi ba. Daki nan na rance da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa ban taɓa zuwa gidan Mallam Musa Ayuba Luko nace ma Mallam Musa Bello Yabo ya wa'azi ya zage ka ba. Biyu kenan. Na uku, na rance muku da Allah, duk jihar Sokoto babu wanda ya ƙoƙarin daidaita Mallam Musa da Bello Yabo kamata. Ku tambayan dalili. Ku ce don mi? Matsayina na ɗauke Bello Yabo ubana, Mallam Musa Luko ubana. Na ɗauki waya, wanda ya bani shawara shine mallami na Allah Rama ɗan sanda. Ya ce wane an biɗi marigayi, an biɗi Albani, sannan yana da rai. An ce ya toya sulhun Malam Musa da Malam Bello. Ya ce ya fahimci waɗansu ba na addini ba ne. Don hakan ga shi ba bai sa baki ne kisan da ba na addini ba. Don hakan ga an ni ina alaƙa da Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau. Malami na na haka ɗaya nika buga mota in ta jihar Zamfara in gaishe shi kawai in dawo Gusau. Na ɗauki waya na kira Malam Sa'idu. Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau yana da rai. Yana ina? Yana da rai. Na ce akramaka Allah, ga malamai na faɗa uwaye na, don Allah ka taimaka mana ka to kai sulhun Malam Bello da Malam Musa. Jama'a, na yi ƙoƙari ko ban yi ba? Eh, Malam Sa'idu ya bar Gusau ranar Alhamis, ban mantawa. Har yanzu wallahi ban faɗa Mallam Musa ni na gaito Mallam Sa'idu ba. Ban ga faɗa Mallam Bello ni na gaito Mallam Sa'idu ba. Na ce Mallam Sa'idu, don Allah ka taimaka min. Mallam Sa'idu, don Allah in gaskiya ne faɗa, in kasa ɗan kai ma ranar Juma'a in ka huɗu ba kai bayanin na faɗi gaskiya. Don Allah. In ƙarya ne ma, don Allah ka ce ƙarya ta nake, ban faɗi bai wannan ba. Mallam Sa'idu ya bar gari ya tura na Alhamis, ko da ya to Sakkwato sannan ana ruwan sama. Ya yi wa Mallam Bello nasiha, ya ce an san ka tare da Mallam Musa, ya za a yi a ce kuna saɓani? Kar ku ba mu kunya, kar ku bari ta yi ta gahili. Dare ya yi, Mallam Sa'idu tun da dare ya kaga bai koma Gusau. Bai isa gidan Mallam Musa ba sai kwana University Gas ɗin nan bakin garka gidan Sida Tahiru. Da sahirin Juma'a ya kama hanya ya shiga gidan Mallam Musa, shi ma yawa Mallam Musa wannan nasiha. Jama'a, na yi ƙoƙari ko ban yi ba? Na yi. Na biyu, da baya bayan garkici sai na ga ya taso tsakanin Malam Ibrahim da Malam Murtala ɗin. Da aka magana, bari in ƙara faɗi. Ni tashi na tayi nan cikin special na iska wa Mallam Kabiru Usman Binci, surikin Malam Bello, wanda Malam Bello ya taya babba gaba ɗaya kwata kwata wanda ya gaji da ita, Maryam, ita ya ka aure. Na ce Mallam Kabiru, ya ce ina ce don Allah ga fitina nan ku ƙoƙari ku kashe ta, wallahi rigima gaba ta Allah ta ba akwai manufa cikin ta. Na iska wa Mallam Kabiru Usman Binci, na ce Mallam Kabiru, kashe kes ɗin ga. Ku kashe kes ɗin ga.
Mallam Kabiru, ka sani na san wai haka da kai. In ƙarya nake, Mallam Kabiru, kai to kai bayanin ƙarya Abubakar Malami kai. Saboda wasu na zargin cewa wai muna da hannu ga rikicin da ana yi, kun ga dole in barantar da kaina. Mallam Kabiru yayi bai yi ba, Allahu a'lam, ban sani ba. Ina ta mun fahimta. Na uku, na ɗauki waya ni kira Malam Hussein Gandu, wanda shi in Mallam Musa bai bisa mambari shi ka hawa. Na ce akar maka Allah ga rikici na ana ya kamata ku sa bakin ku. Ku kashi kes ɗin. Yayi ban sani ba. Na huɗu, ni ga abin ya tsanani, na faɗa muku na wace ban tura littafin ba. Sai na samu littafai guda biyu zuwa guda uku, waɗanda inda gaɓoɓin da ka magana sulhu da zaman lahiya, kamar yadda kuka ji karatun da na yi baya da haɗin kai, nissa alama, wallahi na ɗauke su ni ba shi wanga mai cewa Mallam Bello ya makareci da ni ce ta ya karanta. Cikin su akwai Mawsu'ati Akhlaqil Islamiyya na Sa'ad Yusuf Abu Azizin, balan uku ne. Na faɗa muku wallahi balan ɗin na can ga hannu ne, har yanzu bai mai damben ba. In ƙarya ne faɗa ya hito ya ce littafin bai ga hannu ne, ya rance da Allah bai ga hannu ne. Ni ɗauki littafin Alwasiyatul Kubra ta al-Imamu Ibn Taymiyyah, ni haɗa mai da ita. Ni ɗauki wani littafi, na manta idan sabo na gare ni, amma wanda ya littafin ɗan Sudan ne, ya taɓa zama Saudiya, suna ne Aminul Hajj. Shi ma yana magana akan tarwace kan malamai. Ni ce ya karanta. Jama'a, na ba da gudunmawa a samu sulhu ko ban bai ba? Tsakanin ku da Allah ne ci. Eh, to yanzu sai na taho na hau mimbari na zagi Malam Bello, sannan aka sai ina tare da Mallam Musa. Sai na hau mimbari na zagi Mallam Musa, aka cewa ina tare da Malam Bello. Na faɗi wallahi tare ni ga Malam Bello da Mallam Musa, babu ruwa na rikicin su. Abinda na aje, duk wanda zai zagi na, mu haɗu gaban Allah a ranar tashin kiyama, alƙali alƙali ya hukunci. Shi da na aji, shi da na aji. Sannan duk wanda ka cewa wai ce matsalar wai Malam Bello ya wai kuɗi ya ka biɗa, jama'a, tsakanin ku ko da Bafara ya hau gwamna, Malam Bello ya bi director finance ne. In ka ce Bello ya dan mukami ya kai, don Allah ya fara riƙa mukami. Ko 1999 ko da aka kai shi gidan yari, shi an director finance su da. Sannan kai da bakinka ka faɗa min ƙarya ta kake yi, wallahi ka san Bello bai bi mukami ga Aminu Waziri ba. Babu bai bi sakatar bai dukkan. Wallahi in na yi ma ƙarya na bari in sake maimaita ka, Allah ya sani aljanna. Abinda haka so Mallam Musa Luko bai wa'azin lewaɗi, Bello bai faɗi ƴan luwaɗin da akwai masallacin nan ko mika wace washe waɗi don kai babu ruwanka. Wallahi haka ya ce min. To hakan ga yanzu ni a matsayin Mallam Musa na ubana, ga dai mutanen ta kama kuma a mambarinka, kuma ɗanka da ka haifa ayyuwa shi ka kwastin. A ce yanzu masallacin Mallam Musa za a cewa duk wa'azin da Bello bai yi ƙarya ta, kuma tare da Mallam Musa an kai, tare da su Mallam Husaini Gando an kai, tare da su Mallam Kabiru akwai gyara an kai, tare da su Abubakar Mai Muhalla an kai, tare da su Mallam Halilu Barko da an kai. Wanda bawan Allah ko da aka wannan wa'azin, jama'a fa bai san Mallam Musa ba. Ko da aka wa'azin nan, wallahi yana gidan Tukur Alƙali. Ni ne ce ƙarya ne kai. Duk wanda ya DPP dan jihar Sokoto mai zuwa gidan Tukur Alƙali can ya san shi. Kun san wanda a Tukur Alƙali ya yi ko? To wallahi yana gida ne. Kaset ɗin da ya ce wai ya gaskiya na wai yana da mimbari shekara kaza, gidan Tukur Alƙali ya yi shi.
Like, share.
Ƙarya yake, wallahi bai da mambari shekara 25 da na wuce, ƙarya ce. Na uku, ya ce wai wasu an ce Shi'a suka yi. Na bani ya rubutu ya ce na taɓa Shi'a.
To wallahi wasu daga cikin su Shi'a suka yi. Wasu daga cikin yare-yaren da yaka amfani da su, wallahi lokacin Shi'a suka yi, ba su ko tare da Ahlus Sunna. Kuna fahimta?
Na rince da Allah, na rince da Allah, ban san ƙungiya ko guda ba da sunan kungiyanci yammacin ƙungiyar Ahli Sunna. Wallahi ban taɓa kowace irin ƙungiya ba. Kuma duk wanda abubuwan ga local government gaba ɗayanta, da Sifawa can garin uwata, da Hurumi can garin ubana, da cikin garin Bodinga can an local government ɗita, da Dingyadi da Dan Caɗi, duk wanda ya taɓa sanin na halarci wata meeting na wasu ƙungiyoyi ya taho ya min bayani, don Allah kai tuwa mai asiri. Jama'a, duk abin da za ka faɗi ga Malam Bello, Bello ya duk abin da ya faɗi ƙarya ne. Na gaba, ya ce wai an yi mai ƙarya bai ce a yi Tinubu ba. Jama'a, za ku gani ni abin da ya sa nika challenge da matsalar Tinubu. Daga cikinta akwai abin nan mi sunan shi ta kasan da aka son in Tinubu ya ƙara cewa ce za a yi Christian Christian ticket. Kuma wallahi Tinubu ya faɗi da baki nai, za ku gani cikin karatu na. Tinubu ya ce nan gaba daga cikin abin da ya kaso a yi Christian Christian ticket. Na rince muku da Allah, in ƙarya ne kawai Tinubu, shi ma Allah ya isa bai abin nan, Allah ya isa wanda tuwa mai asiri bai yayi ba.
We look forward to a day in the history of this country when it could be Christian Christian ticket.
Tsakanin ku da Allah, kun ga halin da Najeriya ke tsakanin mu da Kiristoci. In sun kai Kiristan Kiristan ta kai, ya za a yi? Mu musulmi mu ne mu iya musu adalci, amma su suna iya muna adalci? Sannan tsakanin ku da Allah, bari in kawo misalai don wayanda annan su gane karatun ba. Bari mu yi ku tahlilin karatu ne. Ya ce cikin karatu ne, ya ce wai mun yi mai kazahi, mun ce bai fati ko guda. A'a, karamakallahu, bari in bada misalai guda uku kaɗan in tsaya haka nan. Na ɗaya, da katto kana raddi, kace wasu masu maganganu haya an ka ɗauke su da ɓangaren Tinubu da mu da muka ce mu ra'ayi a Atiku ko? Ni ina cikin su, kuma kai koyi ina cikin masu ra'ayi a Atiku. Kun gane Hausa? Ba yanzu ba alaƙa. Kun gane ko? Da mu ga Allah na cika ku min kabara. To yanzu misali, sai ni ce, sai ya ce, sai wasu daga cikin mutane sai sun ka ce Tinubu mata ta Kirista ce. Sai ka ce ƙarya, in sun yi haka nan sun ƙaryata ayar Qur'ani. Don Allah ya ba dama Tinubu ya armi Kirista?
Da me ake suka Bola Ahmad Tinubu? Wai ya auri Kirista. Don Allah ya kamata mu so ka ya auri Kirista? Wa halatta auren Kirista? Nassin Qur'ani ya duk abin da shari'a ta ce halal na, bai kamata mu yi suka akai ne ba.
Kirista irin ta Najeriya, a halal kitabi Allah ya magana. To bari in yi kusa muku sako. Wannan gabar ta karatu ta ƙarya ce, ba irin matar Tinubu Allah ce aura ba. Ka tamban dalili don mi? Saboda matar Tinubu cikin shugabannin kafirai take. Kuma Allah ma ce wai a kashe irin ta, faqatilu a'immatal kufuri fa innahum la aymana lahum. Tana cikin shugabanni, shekarar ta 53 tare da Tinubu. Ɗiyanta ko guda bai musulunta ba. A kawo min mutum guda, mutum guda cikin sahabban manzon Allah da tabi'i tabi'ina ne taɓa halitta auren macen da ta mai da mara kiristoci. Ko wanda an ka ce ka aura, wanda aka tamani in ka ci gaba za ka musuluntar da ita na kai, ba ta mai da zuri'a ka kafirai ba. Yanzu don Allah, wanda ya bada ga kariya, kana cewa ga wanga mutum maki ne na. Na ɗaya. Na biyu, kace ai Tinubu ma ya yi ƙoƙari ga addini don ya ɗauko musulmi matsayin mataimaki.
Ɗauka duk lalacewa Bola Tinubu, akwai abin da wallahi komi kiyayyen mu da shi ya kamata mu girgiza mai shi an mi. Ɗauko musulmi. Yana da dama, wallahi yana da dama ya ɗauko kafiri ko kafiri, yana da dama ya ce Matthew, yana da dama zai zama mai mataimaki. Akwai wanda zai hana mai?
Tsakaninka da Allah, wanda baka so kana bashi wannan kariya? Na uku, kace Najeriya yanzu an gano a aji Kwankwaso, a aji sauransu, daga Atiku sai wa? Sai Tinubu. Jama'a, Najeriya na zama empty, babu kowa sama. Zai yiwu? Kace babu kowa kuma babu wanda ya cancanta. Da ka ƙara gaba ma gaba, sai kace kar Allah ya ba Atiku.
Allah ka hana mu Atiku Abubakar mulkin Najeriya. Allah ka jarabai da mulki ka hana mai mulki. A jefa ni sama, in an jefa ni in laƙe.
To Allah, in nace ka Allah ba Tinubu, wani ka son ya ci? In nace ka Allah ba Atiku, wani ka son ya ci? Wanzu kuma suka fara kuwa ko gani ko bi ashe jahilai huki. Yanzu duk wannan ba logic bane? Eh, yanzu duk ku masu karatu na kun fahimci abin da ka nuyi. To da ni damejin gaba ɗaya 'yan takara da baya, sai ni dawo ina bawon gaba ke, amma sai ni ce wani, sai ni ayyana shi, ni ce ka Allah ya baci. Tsakanin ku da Allah, tsakanin ku da Allah, tsakanin ku da Allah, wani ka son Allah ya ba? Ka Allah ya ba wani. An samu matsala ko ba a samu ba? Kai, ni abin da naka so gare ka ba bacin Bello Yabo ba. Wallahi duk abin da za ka faɗi na Bello Yabo na riga ka don na yi ka sani ne. Wallahi tallahi bai san Malam Bello Yabo da bakin 2000. Wallahi tallahi sai kai zanna tare da shi ba. Wallahi sai cikin mulkin gana Aminu Waziri. Jama'a, mu a ahalin mu ai shi yasa wa'annan na rude, hankalin su ya tashi. Nace Allahu akbar. Shine Allah tabaraka ta'ala ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'uhu walau rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ce walau la fadlullahi wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wato sai haka mutane na ta rudewa, wai ya an kai a to ɗayan tambaye ku. To Allah, don an ce Bello Yabo wa'azi ne ƙarya na ya faɗa, don ka faɗi kai baka ma san shi ba, labarin ƙarya na ka bai, tunda baka san Bello Yabo ba, ba ai rikici ko guda da kai ba. Don Allah ya kamata ka yi shaida ka. Shekaran jiya ka taɓa sadda Bello Yabo an haka shi gidan yari, da kai ya bai ka jinjina shi har cewa ya shi kai a sarkin yaƙi ne. An yi haka ko ba a yi haka nan ba? Na kai kan laihi na aka kama Malam Bello, ni laihi aka kama Malam Bello. In ba kuma sani ba. Ni na ɓaci, ni addu'a mai tsanani ga gwamnan Kaduna.
Ya rikice, hankali ne ya tashi, an ka ce mai ɗalibin Malam Bello na, sai na siyasa an ka ɗauko Malam Bello a madadina, yasa kuma a buga na wata duk inda ke a kawo ni. Laifi na shawai, amma maganganun ka kai da kanka saboda jinjinawa da kambamawa da yabo wanda Allah bai mai da wani adam iri ne ba, sai kai yawa Malam Bello da ya ji daɗi ya rasa abin da zai saka ma, ya ce ya ma sarkin yaƙi.
Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci, Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah. Wannan malamin laifin Malam Bello Yabo ya ce duk wanda ya hana sallah Allah ya kare shi. Yana da wani laifi ko ba bayan wannan? Yana da wani laifi? Baya da wani laifi in ba wannan magana ba. Ya ce duk wanda ya rufe masallaci ya ce ka ai sallah Allah ya kare shi. An ka samu shegen tsuntsu Kaduna ya yi cap da shi. Muna roƙon Allah, ya Allah, wani ɗan canjahin tsuntsu ya kama Bello Yabo, ya Allah ka kama shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka kare shi inda ba a tsammani. Ya Allah ka mai sai habaru kana.
Wai ashe ka san Bello Yabo mai yaudari na, azzalumi na, kai mai irin wannan yabo? Ashe ka san sai Bello Yabo ya siffantu da yaudara, dan bai dan kuɗi na da addini, haka ce mai malamin musulunci hafizahullahu.
Kuna jin abin da ya faru ga babban malamin musulunci, Malam Bello Aliyu Yabo hafizahullah.
Haba jama'a, ƴan masu saurare ba su da hankali, ƴan mai haɗi bai da hankali, masu saurare ku hawai, eh, ku hawai. Ni ba aiki na ba ne na kare Malam Bello ba, Allah bai aiko ni ba. Ku saurara ku ji. Kafiran Makka waɗansu suka ce Yahudawa sun wa manzon Allah irin waga gaba ɗaya, sun ka ce Qur'ani ƙarya na. Wa ma qadarullah haqqa qadari, in a cikin suratul An'am. Ba su darajanta Allah sun kimanta shi kimantawa ba. Yaushe? Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in. Da annabi ya ce Allah ya kwashe Qur'ani, sun ka ce ya aiko annabawa, sun ka ce wallahi ƙarya ta kake yi, Allah bai taɓa turu kowa ba. Shine Allah ya ce to kul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Faɗa musu, tambayi su, wa zo da littafi, wa saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, taj'aluna hu qaradisa, wanda kuna yin hand out, hand out da shiya, eh, tubduna, wani ku buɗe wanda ya muku daidai, wa tukhfunaha, wani ku koye, wa tukhfuna kathiran. Eh, qala Allah, sai Allah ya halicci halittu ya ce thumma darhum. Kai Annabi Muhammadu da mai imani, ka ƙyale irin waɗannan mutane, bar su, fi khawdihim yal'abuna, cikin abin da tabargaza su suke ta iya suna ƙarya, ba su san sun yi ƙarya ba. Ina da mun fahimta. Kai, Abubakar Malami yayi laifi, Abubakar Malami ya kamata a mai da amsa. Wa man yakasib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. والذين يؤذون المؤمنون والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتمل بهتانا واثما مبينا. Na rance da Allah, tun da rana ita.